Salamu alaikum jama'a masu kallon mu da sauraron mu.
Ba tare da ɓata lokaci ba dai, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya.
Amin ya Allah.
Shin kuna jin labarin application ɗinmu na Islamic Data ko kuma kuna can kuna ɓata lokacin ku?
Yo, alango bro.
To in dai kuna jin labarin wannan application ɗin mai suna Islamic Data, to bai kamata a bar ku a baya ba. Ya kamata kuma a fara more garaɓasa da ku, ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne.
To da farko dai, ba tare da dogon bayani ba, ya kamata kowa ya downloading ɗin wannan application ɗin mai suna Islamic Data. Ku duba description ko kuma comment section. Zan aje muku link ɗin wannan application ɗin, direct kawai ku danna ku je ku yi downloading domin kuma ku fara morewa.
Kwarai kuwa.
Da farko dai, wannan application ɗin muna sai da data, kati, exam pin, electricity da kuma cable TV.
Kwarai kuwa.
Za ku iya siyan data da kati a wannan application ɗin namu.
Kwarai kuwa.
Za ku iya yin subscription na cable TV, sannan kuma akwai electricity bill payment, sannan kuma akwai exam pin.
To.
A wannan application ɗin namu muna sai da datan MTN 1 gig 217, sannan ba iya 1 gig kaɗai ba, ko gig nawa kuke so za ku samu.
Insha Allah.
Sannan muna sai da datan Glo 1 gig 230, shi ma ba 1 gig kaɗai muke saidawa ba, muna sai da 2 gig, 3 gig, 10 gig, ko gig nawa kuke so za ku samu.
Kwarai kuwa.
Sannan na Airtel shi ma muna sai da 1 gig 217.
Haka ne.
Sannan muna sai da datan Naya Mobile, muna sai da su dukansu akan farashi mai sauƙi. Don haka dai kada ku bari a baku labari, ku yi downloading ɗin wannan application ɗin mai suna Islamic Data.
Ya zama dole.
Sannan muna sai da item, za ku iya siyan katin waya ta wannan application ɗin. Sannan kuma muna da network available, network ɗin yana da kyau. Da kun sai data ko kati ko me kuka yi a wannan application ɗin, ba tare da ɓata lokaci ba zai yi successful.
Insha Allah.
Za ku iya siyan data ko kati ku dinga amfani da shi a wayoyinku. Sannan kuma ga masu sari kuma za ku iya yin sarin data ko kati a wannan application ɗin namu, kuma duka akan farashi mai sauƙi.
Wannan haka yake.
Don haka dai, domin siyan data ko kati ko yin wani abu a cikin wannan application ɗin da kuma neman ƙarin bayani, to ku yi mana magana da wannan nambar ta WhatsApp.
Ba damuwa.
Don haka dai ina ƙara gaya muku da tuna muku, kada ku manta sunan application ɗin Islamic Data. Wannan shine hoton application ɗin.
Ba matsala.
Kada ka bari, ki bari, ku bari a baku labari, kowa ya mallaki application ɗin Islamic Data domin samun sauƙi.
Wannan gaskiya ne.
Don haka in baka da shi ka yi downloading, in baki da shi ki downloading, in baku da shi ku yi downloading, kowa ya downloading domin samun sauƙin data.
Kwarai kuwa.
Kamar yadda na gaya muku, ku shiga gurin comment ko kuma description, zan aje muku link ɗin wannan application ɗin, direct kawai ku danna zai kai ku Google Play Store. Ku yi downloading, ku yi register domin kuma ku fara morewa, don bana so a baku labari.
A insha Allah haka ma za a yi.
Sannan ina ƙara tuna muku, wannan ita ce nambar wayan mu, domin neman ƙarin bayani za ku iya yi mana magana ta WhatsApp.
Babu komai.
Kada dai ku manta, za ku iya siyan data, kati, sannan kuma akwai exam pin, akwai cable subscription, sannan kuma akwai electricity bill payment. Sannan kada ku manta da sunan application ɗin namu Islamic Data. Idan kuka zo magana ya ƙare. Kada ku bari a baku labari, sai kun zo.
Allah Ubangiji ya yi mana jagora.